Wasu daga cikin kanan labaran da za a ji. Rahotanni daga jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya na cewa sabbin bayanai na ci gaba da fita dangane da harin da mayaƙan Boko Haram ko ISWAP suka kai Dambuwa. Rahotanni daga Chadi ma sun ce an daƙile hanzarin Boko Haram na kutsa kai ko yunkurin kutsa kai fadar shugaban ƙasar da ke N'Djamena cikin daren jiya. Dubban mutane ne ke tserewa a Los Angeles na Amurka sakamakon tsanantar gobarar daji. Ga labaran bi da bi. Rotoni daga jihar Borno a arewa maso gabashin Najeriya na cewa sabbin bayanai na ci gaba da fita dangane da harin da 'yan ta'adda na ƙungiyar ISWAP suka kai kan sansanin sojin ƙasar da ke Sabon Gari a yankin Dambuwa. Yayin da wasu bayanai ke cewa akwai sojoji da dama da a har yanzu ba a gano ko inda suke ba sakamakon ƙazamin gumurzu da aka yi. Rundunar sojin Najeriya dai ta nanata cewa a iya saninta dakaru shida ta rasa, yayin da ta samu nasarar kashe 'yan ta'adda 34. Daga Maiduguri ga rahoton wakilinmu Bilyaminu Yusuf.
Kakakin rundunar tsaron, Manjo Janar Edward Buba, ne ya tabbatar da hallaka mayaƙan na ISWAP 34 da mutuwar sojojin ƙasar guda shida a wata sanarwa da ya aike wa manema labarai. Sai dai akwai rahotannin da ke cewa alkalman sojojin da suka mutu na karuwa saboda har yanzu ana gano gawawwakin wasu sojojin daga daji. Sanarwar sojojin da kuma rahotannin da ke fitowa daga yawan sojojin da aka hallaka ya haifar da rudani da ya sa masana tsaro kamar Malam Mohammed Abubakar na cewa akwai buƙatar a sanar da 'yan Najeriya gaskiya abin da yake faruwa.
Lamarin nan na wani ɓoye-ɓoye duk ba zai kama gagaci ba. Ya kamata a dinga fitowa ana faɗin gaskiya game da ana bayyana wa jama'a gaskiyar al'amari yadda ya kasance.
Malam Ahmed Jalo, mai fashin baki kan harkokin yau da kullum, ya nemi a ƙara mayar da hankali a yankin domin kawo ƙarshen matsalolin tsaro.
Jami'an tsaro kar su ja da baya, su relax, su gan kamar cewa wannan abun ya ƙare fa. To wannan abun a hankali a hankali suke shiga. Sabon Garin nan bayin tsammani ma akwai jama'a ba sojojin ba. Ana ga jami'an tsaron su sa ƙarfi, su sa ido.
Mazauna wannan yankin sun tabbatar da hallaka sojoji da dama da magargadin da mayaƙan suke na hana su yawo a yankin. Ga ma abin da wani ɗan yankin ke cewa.
Yau kimanin shekara 4 zuwa 3 haka ba kowa, iya sojoji ne a Sabon Gari. Idan ka ga mutum kam soja ne a Sabon Gari. Idan ka fita neman itace ba ka so kilomita 2 ko 3 haka ba za ka haɗu da yaran nan. Muna roƙon gwamnati ta duba mana wannan hanyar mu na zuwa daga Dambuwa zuwa Biyu, a buɗe mana hanya. Da hanya a buɗe ne irin wani abubuwan ai ba zai ma faru.
Janar Edward Buba ya ce mayaƙan sun je sansanin ne akan babura da nufin ɗaukar fansan hallaka wani kwamandan su, amma nan take sojoji suka mayar da martani inda suka fatattaki mayaƙan. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To gwamnatin Chadi ma ta ce al'amura sun daidaita a N'Djamena, babban birnin ƙasar, bayan da wasu 'yan bindiga suka yi yunƙurin kutsawa fadar shugaban ƙasa daren jiya. A cewar ministan harkokin wajen Chadi kuma kakakin gwamnati Abdurrahman Koulamallah, aƙalla mutane 19 ne suka mutu lokacin da wasu 'yan bindiga suka kai hari a harabar fadar shugaban ƙasar da ke N'Djamena, babban birnin ƙasar, 18 daga ciki kuma duk 'yan bindiga ne, bayan da aka yi taba ta kashi har zuwa 10 daren jiya. Wasu majiyoyin tsaro a N'Djamena sun tseguntawa AFP cewar mayaƙan Boko Haram ne suka yi yunƙurin kutsawa fadar shugaban ƙasar. Bankin Raya Ƙasashe ta China ya baiwa Najeriya rancen dala miliyan 250 da 'yan kai domin ta gina layin dogo da zai haɗa jihohin Kano da Kaduna da ke arewacin ƙasar, gabanin wata ziyara da babban jami'in diplomasiyyar China zai kai Najeriya a wannan mako. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta ce a wani ɓangare na rangadin sabuwar shekara a nahiyar Afirka, ministan harkokin wajen ƙasar China Wang Yi zai isa Najeriya ranar Laraba, inda zai gana da shugaba Bola Tinubu da manyan jami'an gwamnati. Cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na intanet, Bankin Raya Ƙasashe na China ya ce rancen zai samar da tallafin kuɗi ne domin ƙarasa aikin gina layin dogo mai tsawon kilomita 203 da ke tsakanin Kaduna zuwa Kano. Ƙungiyar malaman jami'o'i a ƙasar Kamaru ta ce yajin aikin sai baba ta gani da ta fara fa ranar 8 ga watan nan Janairu, babu gudu da za ta fara kenan, babu gudu babu ja da baya har sai gwamnati ta biya su alawus ɗin da suke bin ta bashi. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
An samu rahoton taruwar jama'a a kusa da jami'o'i da kuma gine-ginen gwamnati, musamman a birane irin su Yawunde. Abin da ake fargaba shine idan har ɗaliban ƙasar suka goyi bayan wannan yajin aiki, to akwai yiwuwar barkewar zanga-zangar da za ta iya haifar da arangama da jami'an tsaro. Yanzu haka dai an tsaurara matakan tsaro da kuma takaita zirga-zirgar ababen hawa, musamman a kusa da wuraren da ake fargabar barkewar zanga-zanga.
A watan Oktoban bara ne malaman jami'o'in ƙasar suka yi barazanar tafiya yajin aiki na gargaɗi, matsawar gwamnatin Kamaru ta gaza biya musu bukatunsu.
An gaida labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Majalisar Dokokin Libya mai headquarter a gabashin ƙasar ta amince da ƙudurin dokar kawo ƙarshen rikici da ya raba kan ƙasar ta hanyar shirya sulhu da abin da wato da bin bahasin laifuka da aka aikata da kuma tsara yadda makomar Libyan za ta kasance nan gaba. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Zauren Majalisar Dokokin Libyan ya amince da ƙudurin dokar ne a ranar Talata yayin zaman da ya yi a Benghazi, birni na biyu mafi girma a ƙasar. Wasu daga cikin masu bibiyar lamarin Libyan dai na ganin aiwatar da dokar samar da sulhun ka iya zama ƙalubale babba ga ƙoƙarin sake haɗe kan ƙasar da ta rabu zuwa tsagi biyu a dalilin yaƙin basasar da ya barke a shekarar 2014, lamarin da ya haifar da gwamnatoci biyu a gabashi da yammacin ƙasar bayan taimakon da ƙungiyar NATO ta bayar wajen kifar da gwamnatin Muammar Gaddafi a shekarar 2011. Bayan sauƙin da aka ɗan samu, rikici ya tsananta a Libya sakamakon rushewar shirin gudanar da zaɓen sabuwar gwamnati a watan Disamban shekarar 2021 saboda takaddamar da ta kunno kai kan cancantar manyan 'yan takara. Tun daga wancan lokaci ne kuma Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu manyan ƙasashe ke ƙoƙarin shiga tsakanin gwamnatin da Prime Minister Abdulhamid Dbeibah ke jagoranta a Tripoli da kuma Janar Khalifa Haftar mai iko da gabashin ƙasar ta Libya.
Ofishin kula da ayyukan jinƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya bayyana cewa rikicin baya-bayan nan da ya ɓarke a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ya raba mutane sama da 100,000 da mahallansu a cikin mako ɗaya. Sanarwar ta ce tsakanin ranar 1 zuwa 3 ga watan Janairun wannan shekara ta 2025, mummunan arangama da tsakanin sojojin Congo da 'yan tawaye a Masisi da ke lardin Kivu ta Arewa ya tilasta wa mutane 200,000 tserewa daga matsugunansu. To kamar yadda aka ji watakila kanan labaran, akalla mutane biyar ne suka mutu yayin da ake fargabar adadin ka iya karuwa kowane lokaci daga yanzu sakamakon wutar daji da ke ci gaba da tsananta a Los Angeles na jihar California, Amurka. Wutar dajin da ke masana ke cewa tana saurin faɗaɗa fiye da hasashe da aka yi, ibtila'i da ya tilastawa shugaba Joe Biden dakatar da bulaguro da ya shirya yi zuwa Italiya. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Fiye da mutane 100,000 mahukuntan Amurka suka tilasta wa barin yankunansu a birnin na Los Angeles bai da wutar dajin ta lalata gidaje akalla 1,000, ciki har da wasu sassa na tsaunukan Hollywood. A gefe guda, wutar ta sake farwa tsaunukan Foothills, inda a nan ma ta lalata wasu gine-gine fiye da 1,000 da ke gab da Altadena da Pasadena na arewacin LA. Zuwa yanzu sassa biyar ke ci da wuta a jihar ta California, inda masana ke cewa duk da wutar dajin a tsaunukan Hollywood bata mamaye yanki mai faɗi kamar yadda aka saba gani ba, amma yanayin saurinta shi ke bayar da tsoro. Wutar dajin ta LA na zuwa a lokacin da wasu sassa na jihar California, musamman kudanci, ke cikin yanayi na tsananin sanyi. Da yake masana sun ce dama yanayin faruwar gobarar dajin ya sauya zuwa fiye da ruɓanye biyu a jihar idan an kwatanta da shekarun 1970.
To ƙasar Denmark ta ce tana nazarin irin martani da za ta maida wa zababben shugaban ƙasar Amurka Donald Trump dangane da jaddada matsayinsa na ƙoƙarin mallakar tsibirin Greenland. Ƙasashe dai na ci gaba da mayar da martani tun bayan da Trump ɗin ya nanata sha'awarsa ta mamayar yankin na Denmark, inda ya ce na da muhimmanci ga tsaro da kuma tattalin arzikin ƙasa. Faransa ta ce tarayyar Turai ba za ta bari a kai wa ƙasashe masu 'yanci da ke makwabtanta da ita hari ba. Shi dai Trump ya ce ko a sayar masa da wannan tsibiri ko ya ƙwace da ƙarfin soji. Sojojin Isra'ila sun kashe akalla Falasɗinawa 50 a faɗin zirin Gaza jiya kaɗai, kamar yadda ma'aikatan kiwon lafiya suka wato ta sanar. Yayin da hukumomi suka yi gargaɗi cewa asibitin Al-Aqsa na da Al-Nasir na Turai da ke yankin na fuskantar dakatar da aiki saboda tsananin ƙarancin mai da ake fuskanta. Ƙungiyar likitoci ta Medecins Sans Frontières ta yi gargaɗi game da rayuwar jarirai 15 da ke cikin gilasai da ke cikin hatsari saboda ƙarancin mai ɗin. To kamar yadda wasunku suka ji a labaran duniya, tarayyar Turai ta mayar da martani akan kalaman zababben shugaban Amurka Donald Trump kan take-taken karɓe yankin Greenland mai ƙurya-ƙuryar cin gashin kanta a ƙasar Denmark, Inda a wannan Laraba aka jiyo ministan harkokin wajen Faransa Jean Noel Barrot yana cewa ƙungiyar ba za ta lamunci hare-hare daga wata ƙasa a yankinta ba. Barrot ya ce baya wato tsammanin Amurka za ta mamaye wannan tsibiri da ya kasance a ƙarƙashin Denmark tsawon shekaru 600. Akan haka Michael Kuduson ya tattauna da masanin siyasar ƙasa da ƙasa Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa na Kwalejin Kimiyya da Fasaha da ke Kaduna.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, me za ka ce a game da kalaman Trump da suka janyo martani daga Tarayyar Turai?
Ga duk mai bibiya abin da ke tafiya tun da shugaba Trump ya samu ya ci zaɓe na karo na biyu, za mu ga ya fiddo wasu abubuwa wanda za a ga kamar suna da alaka da wasu abubuwa da ya bari tun baya, kuma ba wai ya daddara ba ne zai ci gaba da yin irin wa'annan tonon waɗanda kuma a neman rigima, wanda kuma in abin da ya faru kusan duk maganar da kai ga yayi sai ya bi bibiya. Yanzu in an lura, saboda goyon baya da 'yan majalisu a ƙasar Canada suka yi ta matsa ma shugaba Trudeau, yanzu ya ce zai sauka. Shi kuma abin da ke faruwa kan Greenland, kowa ya san cewa ƙasa yanki ne wanda yake da albarkacin ƙasa masu yawa, wanda kusan duk manya-manyan ƙasashe suna da interest a kan shi, duk da sun san cewa ƙarƙashin Denmark take, kuma sun san cewa cikin Tarayyar Turai, Denmark tana cikin Tarayyar Turai. Amma duk da haka shugaba Trump ya ci gaba da nuna cewa shi yana son ya ƙwace Greenland ɗin nan. Duka wa'annan abubuwan kuɗi ne ake nema, saboda in ka lura da a Greenland, an ce ta ƙasa ce, wuri ne wanda yake da albarkaci na ƙasa masu albarka sosai fiye da kuma yanzu an ga cewa da ana samun kankara a wurin, kuma yanzu ya fara yashewa kankara, so ana ganin za a iya fara kwasar wa'annan madanan da suke ƙasa. So dalilin da yasa kenan su ma Tarayyar Turai kuma suna nan suna sa rai cewa su ma za su ci gaba da samun albarkaci daga wurin. Kuma kan mu manta, Greenland ɗin nan yana ƙasa ne, center ce take tsakanin America da kuma North America da kuma Tarayyar Turai da kuma Arctic region, wurin da ke kankarai.
No.
So yana nan ne dan tsakanin suka uku, dukansu uku, amma kuma na ƙarƙashin Tarayyar Turai take. To in ka ga shugaba Trump ya fara wannan maganan, zai koma ne cewa kawai yana neman huɗa ne.
Akwai masu tsokacin cewa wannan lamari na nuni da cewa ba za a zauna lafiya ba tsakanin Trump da Turai. Me za ka ce akan haka?
A haka ne, in ba mu manta ba, a wancan zuwan shi wanda ya na farkon, ai ya gaya musu cewa duk ƙasar da take cikin NATO wadda ba za ta iya kashe tsakanin kashi 2 zuwa 3 na kasafin kuɗinta na shekara, cewa kusan shi zai iya ba ƙasar Rasha ga dama cewa ta faɗa ma ƙasar nan, kuma su ƙasar NATO, a ƙasashen NATO ba za su mai da martani ba.
No.
A wancan baya ya faɗi lokacin kamfen ɗin nan ma ya sake maimaitawa. Su sun sani wa'ancan shugabannin irin su Angela Merkel, irin su David Cameron, sun yi ta wannan rigingimun da shi a baya akan wannan the same issue ɗin da yake faɗi. Shugaba Trump baya ɓoye abinsa. Dan yayi rigima da kai ba wani abu ne, amma idan ka nuna mai cewa kai ma jajirtacce ne, zaka ga ya bakka. Misali, yanzu shugaban North Korea, ai mun ga abin da ya faru tsakaninsu da ya nuna mai shi ma ya taka.